Manzon Allah, ga yamin. Manzon Allah sai yake cewa, to ya Mu'azu, ba zan gaya maka abin da ya mallaki dukkan wayannan abubuwan da na ambata maka a baya ba? Mu'azu ya ce, gaya min ya manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kama harshen sai ya riƙe ya ja. Manzon Allah sai ya ce, ya Mu'azu, ka kula da wannan. Mu'azu sai abin ya daure masa kai, ya ce, ya ma'aikin Allah, yanzu duk ababen da muke magana da abin da muke faɗa za a kama mu da su a gobe kiyama? Manzo Allah ya ce, mahaifinka ta yi wabinka ya kai Mu'azu, mahaifinka ta yi barinka. Shin me yake sa ma a kifa mutane a cikin wuta? Me yake sa a kifa mutane kan hancinansu a cikin wuta in ba abin da harsunan suka ja musu ba? Wannan yake tabbatar mana da cewa duk abin da ɗan adam zai yi, ana so ya dinga kula da mai harshen shi yake furtawa, me yake faɗi. Manzo Allah yake cewa ɗayan ku yakan faɗi magana da harshensa cikin yaddan Allah da sanya shi a cikin gidan aljanna. Ɗayan ku yakan faɗi magana da harshensa, bai tsaya ya ma kula ba, ana wasa, ana dariya, ana tafawa, annabi ce zai faɗa wannan maganar ta tsindima shi a cikin wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70. Allah ka kiyashe mu, ya Allah ka kare mu daga duka abin da zamu faɗi, ya Allah ka tsare mana harshenan mu, ka ba mu daman faɗin alkhairi, ka tsare mu daga faɗin sharri, ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, dukan kurakurai da muke da harsunan mu.